Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannu mu sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan wani sabon platform wanda ya fito. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wannan sabon platform wanda yana da tsare-tsare masu kyau. Idan ka shiga ka duba, za ga cewa yana da tsare-tsare masu kyau wannan platform ɗin. Da haka, domin ganin yadda tsare-tsaren platform ɗin da kuma yanayin yadda ya zo da tsarinsa, sai ka biyo mu tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar nan ta subscribe ba, ya ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka dai a lokacin da muka saki wani sabon bidiyo kai za a sanar da kai. Sannan wannan platform ɗin za ka iya withdraw kullum kullum, za ka iya withdraw. Sannan minimum withdraw ₦500 ne. In dai kana da ₦500 a cikin wannan platform ɗin, kai tsaye za ka iya cirewa. Kamar yadda muka saba, zan ba muku link ɗin wannan, wato wannan platform a description, wanda da zarar ka danna description ɗin kawai zai nuno maka wajen da za ka yi register. Idan ka danna link ɗin da zan ba ma a description, da zarar ka danna link ɗin, abin da zai nuno maka shine nan wurin. To misali, nan wurin za ka zo ka saka first name naka, sannan kuma nan zai ka zo ka saka second name. Idan kuma kana da third name, nan ma sai ka saka. Nan sai ka zo ka saka username naka wanda kake amfani da shi, sai ka zo ka saka shi a nan wurin. Bayan ka saka username, nan wurin za ka zo ka saka lambar wayarka a nan wurin, sai ka zo ka saka ta. Bayan ka saka lambar wayarka, sai ka zo nan wurin, sai ka zo ka saka wato email ɗin da za ka yi amfani da shi, sai ka zo ka saka password, ka zaɓi password guda shida ko sama da haka, sai ka zo ka maimaita a nan wurin. Kai tsaye bayan ka gama ciki, akwai za ka danna inda aka rubuta register. Da zarar kai register, kawai kai tsaye za ka shiga zuwa cikin platform ɗin. To kamar yadda kuke gani, gashi nan, wato na shigo cikin platform ɗin successfully. To a nan da zarar ka shigo, za ka ga cewa kana da kyautar ₦200 wadda ana ba da ita ne a free kenan, wato kyauta. To sannan kuma yanzu idan misali idan kana so ka ga wato yanayin tsare-tsaren recharging na wannan platform ɗin, za ka zo nan wurin da aka rubuta recharge, sai ka zo ka danna shi kamar haka. To za ka ga cewa suna da plan plan da yawa, suna da package da yawa. Kamar misali, akwai wani package ɗin gashi nan na 50,000. In kai sai package ɗin 50,000, kullum za ka dinga samun 5,200. Sannan akwai package na 20,000 wanda kuma za ka dinga samun 2,500 kullum. Sannan duk abin da ka samu a kullum za ka iya cire kuɗi a ciki, muddin kuɗin sun kai 500, daga 500 abin da ya sama. Sannan ga na 10,000, idan kai wannan ƙasa shine misali na 5,000, wanda kullum za ka dinga samun ₦600. To kaga kullum shi ma za ka iya withdraw kenan. To misali, in kana so ka yi amfani da wannan, za ka zo ka danna recharge. To a nan sai ka zaɓa za ka yi payment da USDT ne ko kuma normal bank. To misali, za ka yi amfani da wayan wannan, misali bank payment Wema Bank. To za ka zo nan wurin, sai ka rubuta amount na abin da kake so wato ka yi amfani da shi. To kamar yadda kuke gani, za ka ga cewa za su nuna maka wato bank information a nan wurin. Za ka ga sunan, wato ga suna nan M Global Service, sannan kuma ga account number nan, sai ka zo kai copy na account number ɗin haka, sai ka je ka tura wannan kuɗin zuwa wannan account number. Sannan ga sunan bankin nan, Wema Bank. Sannan ka tabbatar da cewa wannan 5000 ɗin da ka danna za ka turo, ka tabbatar da cewa ka tura da iya adadin da ka saka. Sannan dama a tsarin tura kuɗi a platform, dole abin da ya fi kamata shine ka amfani da application. Misali, in kana da bankin Opay ko abin da ko kuma irin su PalmPay, sai ka yi amfani da su, wanda za su baka dama domin ka yi saving na receipt, sai ka tura da receipt ɗin. Idan da ka danna nan choose file, sai ka zaɓi file, wato hoto wanda kake so ka tura, sai ka zo ka tura a nan wurin, wanda shine payment proof cewa ka tura da wannan kuɗin. Kai tsaye sai ka danna send proof to payment, kai tsaye za a saka maka kuɗinka a cikin account ɗinka, wanda da zarar an saka maka, kai tsaye shikenan za ka siya, wato za ka sayi package wanda za ka fara amfani da shi. Sannan bayan ka sayi package ɗin, inda za ka dinga ganin income ɗinka shine misali nan wajen my investment, nan wurin kenan, wanda idan kuka zo za ku ga cewa gashi nan na yi investing na 5000. Za ga cewa gashi nan yana rolling. Gashi nan za ga cewa upcoming payment ɗina nan da 23 hours ne, 23 hours 48 minutes and 25 seconds. Gashi nan second sakannin suna tafiya, wanda da zarar wannan lokacin ya zagayo, kai tsaye payment ɗina zai jira a main balance ɗina. To wanda hakan zai bani dama domin na yi withdraw. Sannan idan ka zo wajen withdraw nan wurin kenan, za ka samu cewa ga normal current balance ɗinka. To.
Akwai withdrawing method. Idan kana so ka yi amfani da USDT, za ka yi amfani da shi. To in kuma bank card transfer ne, za ka zo nan wurin bank card transfer, za ka zo ka saka amount. Misali kana so ka cire 1,000, sai ka zo ka saka 1,000 a nan wurin. To gashi nan kamar yadda kuke gani, ga minimum withdraw nan dubu wannan 500 zuwa 100,000 shine maximum. To a nan wurin za ka cewa withdrawing fee ɗinka yana zero, ma'ana ba wani withdrawing fee da suke cirewa. To a nan wurin za ka zo ka saka wato bank account details ko kuma USDT wallet details. A nan wurin za ka zo ka saka kenan. Bayan ka saka, kai tsaye za ka yi withdraw lafiya lau ba tare da wata matsala ba. To a nan kamar yadda kuke gani, nan wurin za ka zo ka saka account number ɗinka ne ko kuma wato USDT address ɗin da kake so a tura maka da wannan kuɗin. Abin da ake buƙata kawai ka saka a nan wurin kenan. Ko ma wanne banki kake da shi, kawai abin da ake buƙata za ka saka account number ne kawai, sai ka yi withdraw, wanda zarar idan akwai wannan kuɗin, kawai za ka yi withdraw lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Sannan idan kana da wani issue a wannan platform ɗin ko kana da wata matsala, kai tsaye za ka iya danna alamar WhatsApp ɗin nan domin kai chatting da agent nasu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan kowa ne za ka iya chatting da shi. Sannan idan ka dawo wajen home ɗin nan, misali suna da referral, wato suna da tsare-tsaren su na referral, wanda a nan wurin za ka zo ka ɗauki wato copy, kai copy link ɗinka na referral wanda za ka je ka tura, wanda duk wanda ya yi wato ya yi rijista ta ƙarƙashin ka, akwai income da za ka samu. Sannan kuma idan kana so ka sauke application ɗin wannan application a wayarka, za ka zo ka danna nan wurin ne, wanda da zarar ka danna hakan zai baka dama domin ka sauke application ɗin lafiya lau a cikin wayarka ba tare da wata matsala ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.